Rigimar Rashida Mai Sa'a da Dauda Kahutu Rarara ta ɗau zafi. Wasu mutane sun nakaɗa wa Maryam Yahaya duka. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu muka hango wannan fitacciyar 'yar masana'antar Kannywood ɗin nan, wato Rashida Abdullahi Mai Sa'a. To a halin yanzu fa ta fito inda ta yi kaca-kaca da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Tun bayan da Dauda Kahutu Rarara ya saka magoya bayansa 'yan masana'antar TikTok suka fito suka zazzagi Barau Jibrin Maliya. To a halin yanzu fa rikici ya ɓarke, babu masaka tsinke a masana'antar TikTok. Sannan za ku ga a halin yanzu fa an hangi wani faifan bidiyo na live bidiyo inda Maryam Yahaya take yin sa, sannan kuma ana lakaɗa mata duka kuma tana wannan live bidiyo. Inda a halin yanzu fa wannan live bidiyo da take yi ya fara ba wa kowa tausayi, inda muka hango Hani Love ta fito ta tofa albarkacin bakinta. Masu sauraron mu, ga fayafayen bidiyon sai ku gani idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har kullum akwai abubuwan da suke tasowa ake wa 'yan masana'antar fim kuɗin goro. Magana ta domin Allah, waɗannan yara da suka shiga suka zagi Deputy Senate President, wato Barau Jibrin, gaba ɗayansu idan ka zo ka jera su ba 'yar fim ko ƙwaya ɗaya a ciki. Saboda an tashi ana danganta abin da Kannywood, mu kuma mu ne 'yan fim, kuma waɗanda suke fim, wanda suka tashi a cikin fim, wanda har gobe da jibi muke morar sana'ar fim kuma muke alfahari da ita. Mu ba mu shiga fim ta wulaƙanta mu ba ko mun wulaƙanta kanmu. Mun tsaya bilhaƙi, mun kai abin sana'a, kuma Allah Ubangiji ya kai mana ita sana'a. Magana ta domin Allah, da farko dai cikin girmamawa ina so in yi magana akan Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Dauda, muna tare da kai, kusa in ce ni kai ƙani ne a gurina, domin abokin ƙanina ne kai. Kuma ka tafi daga zancen ƙani ka zama ɗan uwa, tunda muke a cikin masana'antar nan mutunci da mutuntawa ce tsakaninmu. Idan yau na fito na ce akwai wani abu da Dauda Rarara ya taɓa min shi na cin mutunci ko na cin zarafi, na yi ƙarya. Kuma abin da nake so ku gane, wallahi wallahi ba a mugun sarki so mugun bafade. Wallahi wasu abubuwan da a halin yanzu a cikin wannan tsarin da ake yi, wallahi ba Rarara ne yake yi ba, Alhikima ne yake yin shi. Domin ni na yi tafiya da Rarara wancan karan, lokacin Alhikima bai zo inda Rarara ike ba. Kuma akwai TikTokers ɗin da muke tafiya da su, muna yin harkar tafiyar tatin tatin wanda muka yi ta cikin mutunci, mu dai har muka gama ta a cikin mutunci muka gama. Ba wani abu na rashin mutunci, kuma ba wata yarinya da za ta fito ta ci mutuncin shugaba ba tare da wallahi wallahi Rarara ya tsawatar mata ba. Ba wai kare shi nake yi ba, gaskiyan magana nake faɗa. Akwai mutumin da idan ya mu'amalance ka, kana mu'amala da shi, wallahi ba abin da yake janyo maka sai bala'i, sai jaraba, sai harsin. Kuma ni ina yin wannan magana ne da kakkausan murya ranka ta kaf 'yan TikTok ɗin nan da suke bin shi, ba wanda ban sani ba, ba wanda bai san Rashida Mai Sa'a ba. Kuma suna yin abubuwa su fito su ci mutuncin shugabanni, ko kuma daga an yi abu shi wannan Alhikiman shine ike dasa su ya sa su zagi mutane akan issue ɗin Rarara da ya tafi a majalisa. Na shiga kafafen social media na yi magana, mutum ba zai zo da abinci gaba ba a yi mishi hassada, amma kuma fa baya nufin ka zo ka ci mutuncin shugabanmu. Billahi lazi la ilaha illa wa APC ko wane ne kai, wallahi mu ɗaga maka kafa. Idan yara ne marasa kunya, mu na gaske muke da su, ba ma wanda idan sun yi za su dawo su ce wai a yi haƙuri ba. Ai idan ka tashi za ka yi rashin kunya, yin rashin kunya kake yi da gasken gaske, amma ba ka cin mutunci.
Wannan cin mutunci kuma wallahi ku matan nan da kuke shiga social media, ni a matsayina na shawarar da zan baku da tun kafin kusan za ku san matsayin da ake yin fim ko kusan za ku haɗu da Rarara ya sa ku a cikin group ko Alhikima. Na rantse da Allah da Annabi, mun riga mun daɗe da wuce wannan ɓangaren, mun daɗe mun ma manta da shi. Amma shawara ce mai kyau guda ɗaya. Yau duk macen da take budurwa ko bazawara a cikinku, akwai waɗanda sun haifi 'ya'ya, akwai waɗanda ba su yi ma auren fari ba. To yau ka zo ka kafe ita fa social media nan da kuke gani, wallahi abin shekara 50 ma ajiye shi take yi. Yanzu an zo, subhanallah, kun zo kun ce Barau ɗan ta'adda ne, Barau yana ɗaurewa 'yan ta'adda gindi. Na rantse da Allah, idan ya kama ku kaf Najeriya ba mai igiyar kwance ku, billahi lazi la ilaha illa huwa. Da a ce shi Barau irin ragowar 'yan siyasa ne masu zafin kai, wallahi da tuni ba wannan magana ake yi ba. Shi kansa wanda ya sa kuɗin, idan ya Barau ya kama shi ko Tinubu, wallahi bai isa ya sa ya sake shi ba, tunda hakkinsa yake nema. Najeriya ce, kowa yana da yanci, amma mu rinka sanin irin maganganun da za mu rinka yi a social media. Ni wallahi duk wani ɗan media da wani ɗan fim, ni tsakanina da shi shawara ce, saboda mu mun ci harkar, muna cinta, kuma har gobe morarta muke yi. Me ya kawo muke? Mun riƙe mutuncin mu, mun san darajar na gaba da mu. Ai tun kan Rarara i shigo fim ya san zai fara waƙa, ku tambaye shi zai gaya muku. Wallahi wani lokacin ni zan iya cewa bacci ne yake raba ni da shi. Idan ana biki kwa yan fim, wallahi haka nake sawa i waƙa mu ɗauki CD mu rinka tafiya duk duniya. Ba ni da wani abin da nake ƙauna in ga irin Rarara ya zama wani. Kuma da ya zama wani bai yi butulci ba, bai yi halacci ba, har gobe da jibi muna tare da shi, muna gaisawa arziki, kuma bai taɓa cin mutuncin mu ba. Amma ba yi wani abin da zai janyo Dauda kana zaune da kowa lafiya a masana'antar fim. Wannan Alhikima tun da ka ɗauko shi ka sa shi a jikinka yake haɗa ka rigima da mutane. Ya ce wannan kaza, ya haɗa ya zagi, a ci mutuncin wannan, a ci mutuncin. Kana yin waƙa ka, idan a waƙa ka kai zamban ka kai magana ka, waƙa ce, ba sunan mutum ka kirawo ba. Amma wannan abin ya yi tsamari ƙarara a kirawo mutum, mutum shine na biyar a Najeriya, a ce yana ɗaurewa 'yan ta'adda gindi, yana waye abu, ba ilimi ba tunani. A matsayinka na mai hankali wanda kake da kyakkyawan mu'amala, wallahi wallahi duk inda na je sai na faɗi kyakkyawan mu'amala ka, tunda akalla ba a ƙasar ba ni Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, wallahi Dauda mun yi shekara ta kai 18 da kai ko kusan 20 ma, kuma ba wani abu na rashin mutunci da har gobe ya taɓa haɗa ni da ni da kai. Saboda ni in abu kai direct ma zan kira ka a waya in ce maka ciyaman kaji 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 abu, ko kuma in zo in same ka mai magana. Kuma a cikin mutunci muke zama, muke rayuwa a cikin mutunci. Wannan ba al'ada ba ce ba. Wallahi jiya da na ga bidiyon Aisha Umaira, wallahi idan ta ranka ta kaf, idan ta kama wanda take kuka, saboda duk mai hankali ba daɗi. Yarinyar na ita kanta bata ji daɗin abin da ya faru ba. Ai mace ce ita, amma ta rufe idonta, ta ɗora gilas, ta komai. Ba irin zagin jiya na san Humaira bata shashi a social media ɗin nan ba, amma ta fito ta ba da haƙuri, ta neman wa wa'annan yaran da suka yi afuwa a yafe musu. Amma su yaran da suke ganin an nema musu afuwa suna tunanin wannan afuwa da Humaira ta yi musu, Barau zai iya yadda da ita. Barau fa idan yana da 'ya'ya, yana da 'ya'ya lauyoyi, yana da 'ya'ya manya-manya, yana da mata, yana da 'yan uwa, wanda wallahi ko Barau idan ya ce ya yafe, za su ce su ba su yafe ba, kuma suna da haƙƙi a constitution akwai wannan. Amma ita magana tauna ta ake yi, ba ka fito da magana garin gatse. Wallahi duk abin da zaka gaya wa mutum da kafe shi suka yi mai zagi ko zinɗe ko habaicin siyasa, duk wannan ba abin damuwa ba ne. Amma wai ka fito ra'ayil aini cikin mutane a bainan nasi ka ce wai wane kaza, Barau Jibrin yana ɗauko 'yan ta'adda, ai wannan magana ba ilimi a cikinta. Dan Allah dan Annabi ku gyara, ku gyara. Mu 'yan fim ne, ku 'yan TikTok ne, duk gaba ɗaya magana ake ta midiya da mu da ku a ciki. So muna son ku kare mutuncin mu da muke yin fim ɗin, muka gina a shi, muke shugabanni a industry ɗin, wanda duk wani mataki a ƙungiyance in dai kun sa Kannywood a tafiya ku, wallahi za mu iya ɗaukan mataki a matsayin mu na shugabanni, mu ce mun gindaya abu, kuma wallahi sai an haushi. Wallahi Humaira, wallahi wallahi shawara ce wannan nake baki.
A matsayinki na ƙanwata da kike ganin mutunci na, biki taɓa kiran sunana ba duk inda kika ganni, anti sama anti ƙasa. Wallahi tafiyar da kuke da Rarara ta siyasa, wallahi tafi wannan tafiyar da ake yanzu ta mutunci. Ban taɓa jin wani ɗan fim ɗin da ya zo ya buɗi baki ya ce Humaira ba ta da mutunci ko Humaira ba 'ya arziki ba ce ba. Kowa alkhairin ki yake faɗa. Amma wannan alhikimar da kuka ɗauko ko ƙaƙabo shi a cikin ku, wallahi duk wani bala'i shine yake haddasawa, ake cewa ne ko wane ne ake haddasawa. Cin mutuncin shugaba ba daidai ba ne ba. Ai Barau ya fi ƙarfin a buɗi baki a ce mishi ɗan ta'adda yana sponsoring ɗin 'yan ta'adda. Ko mu da muke yin APC, idan muka tashi ba muka ce ba mu yadda ba, wallahi ba mu yadda ba, tunda shugabanmu ne kuma muna tare da shi 100%. Hasali ma mu muna cikin tsarin waɗanda ya ɗauki wani mukami ya bawa da muke taimakon al'umma. Lungu da saƙo haka muke shiga. Ana magana kidnapping, ba inda ba mu shiga ba a yankin Barau. Mun je mun raba taki kwanan nan. Ba inda ba mu je mun kai kuɗi ba, ba inda ba mu je mun kai kayan abinci ba. Babura, motoci, a Daidaita Sahu, injin niƙa, lungu da saƙo haka muke shiga mu je mu bayar. Mutumin da yake taimakawa mutane, wallahi tunda ake sanata a wannan yankin ba a taɓa sanata irin Barau ba. Duniya ma ta shaida. Amma a mutunta shi mana. In rigima za a yi, personal ce, a je a yi rigima na, amma kar ka jefi mutum da wannan mummunar kalmar. Gaskiya ku gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Jama'a, ko kan jiya ba ina fantsama a cikin TikTok ba, sai na haɗu da live ɗin Maryam Yahaya ba. Sai na haɗu da Maryam Yahaya tana cewa wai za a kashe ta, ba za ta yi shiru ba, har ana cewa a karɓi wayanta menene. Bari dai in yi shiru ku ji daga bakinta.
Ba wanda ya isa kai na tsako in kutuma bura ubanka, sai na yi magana, kashe ni za su. Dole sai na yi magana, ba wanda ya isa ya anshi wayata, wai har tana ce mai waya anshi wayata. Wallahi sai na yi magana, ba wanda ya isa ya hana ni yin magana. Allah ya buɗe mun baki. Amma ku ajiye bidiyon nan, ku ajiye kuma recording ɗin maganar nan tawa, ko na mutu kashe ni suka yi.
Gaskiya a wannan gaba za mu ce kusantar Maryam Yahaya, dan Allah ku duba mana ita. Fatan dai tana cikin ƙoshin lafiya, kuma dukkan wani abin da yake, dukkan wanda suke ƙoƙarin su cutar da ita ko kuma wannan, muna yi mata fatan Allah Ubangiji ya kare ta, Allah ya sauƙaƙa mata duk abin da take ciki. To kuma mu ma da inda da hali a ɗan zo a mana bayani. Zo a mana bayani ko ya mutane na, inda da hali a mana bayani, amma dai na zo wucewa ne na ce jama'a, na san ba lalle kun gani ba. Na ce ba zan kawo muku fa me yake shirin faruwa da ita ba fa. Dala muku santanta ku dudduba mana ita fa.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ga yadda a halin yanzu rigimar Rashida Mai Sa'a da Dauda Kahutu Rarara ta ɗau zafi a masana'antar TikTok, ko kuma dai in ce arewacin Najeriya baki ɗaya. Inda a halin yanzu fa ana zargin Dauda Kahutu Rarara da ɗaukar nauyin matasa a masana'antar TikTok, mata da maza, domin su fito su ci mutuncin Barau I Jibrin Maliya. To a halin yanzu fa gaskiya ta fito, ashe ba Dauda Kahutu Rarara ba ne ya sa. Na hannun damansa wato Alhikima shine da sa hannu akan wannan aika-aika. Sannan kun ga yadda Hani Love ta fito inda take scrolling a masana'antar TikTok, ta ci karo da live bidiyon Maryam Yahaya, inda ake jinta tana cewa wallahi tallahi ita ba za ta ba da wayarta ba sai dai in a kashe ta. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarun TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi-ɗumin su. Mun gode.